Gida ɗaya, babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dambun shinkafa ne ya ji kayan haɗi. Ai kuwa ba tare da ya tsaya ɓata lokaci ba ya zuba. Kasancewar yana son abincin gargajiya sosai. Sai da ya cinye plate guda tas tukun ya ƙara da kunun aya. Tukun ya ci pepper chicken ɗin da Hajiya ta mishi. Ƙoƙarin barin dining area ɗin yake yi, su Ummi suka shigo falon. Saukowa yayi yana kallon Hajiya tamkar ba zai ce komai ba. Zama yayi a kujerar da ke kallon tata tukun a hankali ya ce, "Girkin nan yayi daɗi Hajiya ta, especially dambun shinkafar. A gaskiya nayi missing ɗin girkin ki." Dambun shinkafa kuma? Hajiya ta tambaya a ranta. Kafin ta yi murmushi ta ce, "Ƙila a cikin abincikan da Zainab ta kawo ne, dan ni ban yi da dambun shinkafa ba." Shinkafa ba. Tuni ya gimtse fuska saboda jin kalaman da Hajiya ta yi. Ummi ta yi saurin cewa, "A'a Hajiya, Anty Amarya ce ta aiko Khadija ta kawo a bawa Yaya." Shiru kawai Hajiya ta yi ba tare da ta ce komai ba. Yaya Mahmud kuwa ya ma manta da wata Anty Amarya, sai yanzu ya tuna da ita. A ransa ya ce, "Wace ce kuma Khadija a gidan nan?" Fasa zama yayi ya tashi a hankali yana mai faɗin, "Hajiya, bari na je mu gaisa da ita Anty." Hajiya ta ce, "To shikenan. Ita ma Jummai ka je ka gaida ita." Da to ya amsa yana mai bin hanyar da za ta sada shi da part ɗin Anty. A hankali yayi sallama cikin kamammiyar muryarsa, yayin da Anty da ke zaune Khalifa na a cinyarta ta amsa sallamar. Da sauri Khadija da ke zaune kanta babu ɗankwali, kalbar kanta duk ta zubo mata a gadon baya, ta yi yunƙurin tashi ta shiga ciki. Sai dai ta makara, domin ko tuni ƙamshin turarensa ya shaida mata shigowarsa cikin falon. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, kasancewar ta bada baya. Da hanzari ta yi cikin bedroom ɗin Anty. Zama ya yi fuska sake ya ce, "Anty, ina wuni? Na same ku lafiya?" Anty ta ce, "Lafiya ƙalau Mahmud, ya hanya?" Kansa a duƙe ya ce, "Alhamdulillah." Yayin da Khalifa ke a cinyar ta sauka daga jikinta. Anty ta ce, "Ikon Allah, ina zaka je to?" Ɗago kansa yayi ya kalli Khalifa yana mai faɗin, "Zo nan." Ya faɗa yana miƙa mishi hannunsa. Sauko shi ta yi, ya rarrafa gurin shi. Anty ta ce, "Ko a kawo maka abinci ne?" Mahmud ya ce, "A'a, na ci abincin da kika aiko min da shi ma." Anty ta ce, "Masha Allah." Yayin da shi kuma ya tashi tsaye haɗe da saɓar Khalifa ya mata sallama yana mai fita da yaron a hannunsa. Yana ta kallon yaron haɗe da mishi murmushi suka nufi part ɗin Mama Jummai. Cikin taushin murya yayi sallama a cikin falon. Bilkisu ta amsa tana kallon sa. Ta ce, "Yaya, sannu da zuwa. Da yanzu zan je na gaishe ka wallahi." Hararta yayi, kasancewar ita ce ƙarama a yaran gidan, kuma yana ɗan sakar mata fuska. Tukun ya ce, "Ki sha zaman ki auta." Ya faɗa yana kallon Mama Jummai da ke zaune ta yi kicin-kicin da fuska saboda ta gan shi da Khalil a hannu. Taɓa baki yayi a ransa yana cewa, mai hali dai baya fasa halinsa. Kasancewar ya san halin Mama Jummai. Tukun daga bisani ya ce, "Mama, ina wuni? Na same ku lafiya?" Fuska a sake ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Ƙwas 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 kake ji ƙarar takun takalmin Zee na tashi. Ɗago kansa yayi suka haɗa ido. Hakan ya sa ya haɗa rai saboda ganin yadda Zee ta kafe shi da ido babu ko ƙiftawa. Cikin kissa ta nufi kusa da shi zata zauna tana cewa, "Yaya, sannu da zuwa. Yanzu fa zan je na gaisuwa sai gashi ka zo ma." Ta faɗa tana zama. "Yo ai ba sai kun je can ba, ku sake gaisuwar kawai," cewar Mama Jummai tana washe baki. Yayin da haushi sosai ya turnuƙe zuciyar Yaya Mahmud. In baccin ya san idan ya mata wani abu a gaban mahaifiyarta bai kyauta ba, da ta gane kurenta. Dama tun wancan tafiyar da yayi sadda ya zo ya gane Zee na son sa, amma zai yi maganinta. Domin ko soyayyar da ƙaramar yarinya baya a tsarinsa. Don ko Khairat darajar Hajiya ta ci wallahi. Kuma ko da hakan ba zai ɗauki raini a gurinta ba. "Yaya, kayi shiru fa?"
Zee ta faɗa cikin kashe murya. Sake tamka fuska yayi tukun ya ce, "Kin ga, karɓi Khalifa ki mayar da shi, ki zo na baki saƙo." Canza fuska ta yi saboda ita rabon da ta ɗauki wani yaro ma a rayuwarta har ta manta. Bata da son yara, a tsarin ta ma yara biyu za ta yi in ta yi aure. "Ke Bilkisu, zo ki karɓe shi ki maida shi mana," cewar Mama, fuska babu yabo babu fallasa, saboda ita dai bata son Asma'u da 'ya'yan anti, ba kuma su yi mata komai ba. Yaya Mahmud ya kai ƙololuwar fusata saboda bai son raini, amma ya daure ya miƙa wa Zee Khalifa, murya a kausashe yana mai faɗin, "Ke na aike ki? Aika ki kai shi, in ba za ki je ba kuma sai ki yarda shi." Bai jira cewar ta ba ya sakar mata Khalifan, yana mai tashi tsaye ya bar falon. Tsaki Zee ta doka haɗe da hankaɗa Khalifa. Cikin rashin sa'a ya faɗo daga kan kujerar, kansa ya gori da tayis. Wata ƙarar azaba yaron ya saki. Da sauri Bilkisu ta matso tana ƙoƙarin ɗaukar sa, saboda ta ga Zee da Mama Jummai ko a jikinsu da faɗuwar yaron. "Bar shi Bilkisu, kar ki taɓa shi." Muryar Yaya Mahmud ta karaɗe falon. Ɗago kanta Zee ta yi a tsorace ta kalle sa. Gaba ɗaya hannunsa har sun fara sauya kala. Bai ce komai ba, ya duƙa ya ɗauki Khalifa da ke kuka kamar ransa zai fita, yayin da goshinsa ya yi kumburi haɗe da yin ja. Uffam bai ce musu ba, ya fice daga falon. Bilkisu ta ce, "Wallahi Yaya Zee, kin shiga uku a gurin Yaya. Me Khalifa ya miki da zaki? Zan ci ubanki ko ki yi min shiru," cewar Zee cikin masifa. Tsaki Mama Jummai ta yi haɗe da bankowa Bilkisu harara ta ce, "Ba shiga uku ta yi ba, tara ta shiga, kinibabbiya kawai." Ya Mahmud ransa a ɓace ya fita da yaron. Dama ya san ba za a rasa mugunta ko wasu maganganu da za su yi ba bayan fitarsa, shi yasa yana fitowa ya ɗan tsaya. Sai kuma ya ji ƙarar Khalifa, shine ya koma a ransa yana mamakin wace irin uwa ce Mama Jummai. Su yanzu a haukansu ita da Zee son shi Zee ke yi. Rumtsa ido yayi saboda baya fatan hakan ya kasance. Jijjiga Khalifa ya hau yi da rarrashinsa, duk da bai san komai ba akan kula da yara. Part nasu na mazan gidan ya wuce, inda shi bedroom nashi ya nufa da Khalifa yana rarrashinsa, har ya samu da ƙyar yaron yayi bacci akan bed ɗin shi. Cikin ɓacin rai yake kallon goshin yaron da sauraron yadda yaron ke ta ajiyar zuciya. A ransa yana mamakin rashin imanin Zee da Mama. Sai dai ƙasan ranshi yana tunanin me zai ce wa anti akan fushin da goshin Khalifa yayi. Wayoyinsa da ke kan bed side drawer suna caji ya duba, saboda jin gudu ɗaya na ringing. Kallon fuskar wayar yayi tare da taɓa baki haɗe da jan tsaki saboda ganin kiran Khairat ne. Yayin da a ransa kuma yake mamakin irin rawan kan da ke ɗawainiya da 'yan matan yanzu. Wani kiran ya sake shigowa a karo na biyu. Tsaki ya ja yana rejecting ɗin kiran kafin ya ɗaga. Bisani ya shiga contact ya fito da number ɗin Kamal yayi calling nashi. Yana jin ya ɗaga ya ce, "Kana ina ne? Okay, ka zo min da Zainab yanzu a falo na, ina jiran ku." Bai jira jin amsar Kamal ba ya kashe wayar yana huci. Kamal dama yana a haraban gidan. Suna gama waya ya nufo cikin gidan. Zee na nan zaune inda ya barta. Kamal ya haɗa fuska saboda ya san tabbas wani mugun abu Zee ta yi. Dining area ya nufa ya haɗa abinci a plate ya rufe. Tukun ya ce, "Ke zo nan, ki ɗauko wannan ki biyo ni da shi." Ya yi hakan ne saboda ya san halin Mama. In har ya ce Zee ta je Yaya Mahmud na kiranta, kuma ta san ta yi laifi, ba za ta yarda ta je ba. Zee bata kawo komai a ranta ba. Ta tashi ta ɗauki plate ɗin abincin ta bi bayansa zuwa sashen su na mazan gidan. Suna zuwa ɗakin Yaya Kamal ya karɓi abincin. Tukun ya ce, "Ba ni hannunki nan." Ya faɗa fuska babu alamar wasa. Hakan ya sa ta miƙa mishi hannun. Tukun ya finciki hannun nata suka nufi falon Yaya Mahmud. Gabanta ta ji yayi mugun faɗuwa, saboda ta san tabbas akwai wata a ƙasa. Yana zaune hakimce kan kujera.
Fuskarsa babu annuri ko kaɗan. Idanuwansa sun yi jajir. Ya ɗago ya kalli Zee. Sai da ta kusa sakin fitsari a wando saboda tsorata da fargaba. Sakinta Yaya Kamal yayi, haɗe da juyawa ya ficewarsa. Kneeling ta yi a gabansa tare da haɗa hannuwanta duka biyu alamar roƙo. Tukun ta ce, "Don Allah Yaya, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan kuma ba." Wani kallo ya mata da ya sa ta ja bakinta ta tsuke. Jikinta na rawa. Tashi tsaye yayi haɗe da ɗaga kafet ya zaro belt. A zabure ta yi baya tana ƙoƙarin tashi, yayin da shi kuma ya buɗe baki cikin cool voice nasa ya ce, "In har kika yi yunƙurin guduwa ko kika min ihu, kin ƙara wa kanki laifi. Marar kunyar ƙarya kawai. Ai na zata tunda zaki iya cin zalin yaro ƙarami kamar wannan, to zaki iya jure duka ma. Ashe ke ƙaramar marar kunya ce ko?" Girgiza kai kawai take yi, ta kasa cewa komai, yayin da shi kuma ya matso kusa da ita. Bata ankara ba ya fara tsula mata guda. Ƙara ta saki, shi kuma ya ci gaba da jibgarta. Duk kwalliyar tata ta goge. Ɗaurin ɗankwalin ya cire. Gashin kanta duk ya yamutse. Kuka da ihu haɗe da magiya kawai take mishi, amma ya ƙi daina dukanta. Sai da yayi mata lilis tukun ya saki belt ɗin yana cewa, "Daga yau ki sake ƙoƙarin yin zalunci ki gani, wawiya ƙazama kawai. Sannan ina so ki sani, duk ranar da na kuma kama ki kina kallo na ko ƙoƙarin zama kusa da ni da wasu kalamanki na hauka, you shall be in trouble. Kin ji ko baki ji ba?" Ya faɗa a tsawace. Jiki na rawa ta ce, "Na ji wallahi." Yana huci ya ce, "Get out of my parlour." Jikinta na kyarma ta ɗauki ɗankwalinta ta fice. Fuska jage-jage da hawaye da majina ta nufi part ɗinsu. Tsaki ya ja haɗe da cewa, "Zan saita wa duk yarinyar da kanta ke rawa a cikinku. Ai na ji daɗi sosai da na dawo aiki a nan." Kukan Khalifa da ya ji ya saka shi yin shiru ne. Bedroom ɗin ya koma, da sauri ya nufi kan bed ɗin, cike da tausayawa ya ɗauki yaron. A falo ya fito da shi ya bashi ruwa ya sha. Tukun ya saɓa shi a kafaɗarsa ya nufi sashen su Hajiya Hakima da shi. Abba na zaune da Hajiya Hakima a dining area yana cin abinci, kasancewar girkin Hajiya ne yau. Mahmud ya shigo ɗauke da Khalifa. Taɓa baki Hajiya ta yi, saboda a ganinta meye amfanin ɗaukar yaro yana yawo da shi? Isowa yayi gurin su ya duƙa yana gaida Abba. Amsawa Abba yayi fuska a sake yana kallon Khalifa da goshinsa. Abba ya ce, "Subhanallahi, me ya sami goshin Khalifa haka?" Kafin Yaya Mahmud ya ce wani abu, Mama Jummai ta shigo falon tare da Zee riƙe a hannunta. Kallo ɗaya Yaya Mahmud ya musu ya ɗauke kansa. Tukun ya ce, "Abba, zan maka bayani game da faɗuwar Khalifa." Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. Yayin da Abba ya ajiye cokalin da ke hannunsa, saboda ya fahimci wani abu game da Mama Jummai da ta shigo yanzu. Yaya Mahmud kuwa saukowa yayi daga dining area ɗin, yana ƙoƙarin shiga falon Hajiya saboda ya samu ko Ummi ya bata Khalifa ta mayar da shi. Mama Jummai ta yi ƙoƙarin saita kanta kafin ta zauna gefen kujera. Yayin da Zainab ke tsaye tana ta kuka, idanuwa sun yi jajir. Mama ta ce, "Mahmud, gunka na zo, za ka kuma tafi?" Tamkar ya yi tafiyarsa ya ji, sai dai hakan ba zai faru ba, ko don saboda 'ya'yanta dole ya bata girmanta. Hajiya da Abba suka sauko falon a tare. Mahmud kuma ya juyo fuska babu walwala. Ya ce, "Gani Mama." Cikin munafurci Mama Jummai ta duka ta gaida Abba da ke tambayar Zainab lafiya take kuka. Mama Jummai ta ce, "Eh wallahi Alhaji, ka san yaran nan ba sa jin magana. Laifi ta yi wa yayansu Mahmud, shine na taso ta gaba ta bashi haƙuri. Ya kuma sake mata hukunci yadda gobe ba za ta kuma ba." Shiru kawai Yaya Mahmud ya yi. A ransa yana mamakin makircin Mama Jummai. Yayin da Abba kuma ya ce, "Kai sarkin zuciya, yanzu daga zuwanka yau zaka fara dokar min yara saboda Allah." "Wallahi Abba, Khalifa Yaya Zee ta ture ya faɗo daga kan kujera, kansa ya bugu da tayis. Shine zan ɗauke shi sai Yaya ya zo ya ɗauke shi." Cewar Bilkisu Da shigowarta falon kenan da uniform ɗin islamiyya ta la'asar a jikinta. Ta zo ta biyo wa Salim su tafi islamiyyar, kasancewa sa'annin juna ne ita da shi. Wata kunya da dana sani haɗe da nadamar zuwa sashen ya dabaibaye Mama Jummai. Cikin inda-inda ta ce.